Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna dai, kada ku manta, shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe wanda yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Kamar ko da yaushe dai muna tare da Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, muna ma barka da shigowa cikin wannan shiri.
Na Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ina ba mutane haƙuri kamar yadda suka kira suna ta cewa kwana 2 ba su ga mun shiri ba. Da haka dai kowa dai ina gaida kowa da kowa, kuma ina ma kowa fatan alkhairi. Wannan ne.
Kasancewar kwana 2 ba ku gani ba, muna dama muna so mu tattara abubuwan ne wanda ya kamata a ce mun zo mun tattauna a kansu ne. Kuma muna cikin wannan ne sai ga wani abu ya zo ya faru dangane da wata magana ta ɓullo ta damben sarauta. To yau za mu yi shiri ne dangane da wani ɗan jarida wanda ya fito ya yi wata magana, maganar da bata dace ba a ce ɗan jarida ya zo a midiya ya ta. A wannan ɗan jarida dai, wannan shiri da ya kamata a ce a wannan shiri da zai ya gayyato wani mutum ɗaya ko biyu waɗanda za su zo su zauna su yi wannan shiri, amma ya zo kai tsaye yana ƙalubalantar a waɗannan manyan shugabanni waɗanda suka zo na Sokoto suka yi wannan magana. A Shamsu, dangane da wannan magana da ya yi, har dai yana iƙirarin cewa wannan dambe da ake yi na sarauta, shin su suka kawo shi Kano? Wannan ɗan jarida ya kamata a ce ya fito a duniya ya yi wannan magana.
To, zurgan abin da ke son ka fahimta nan shine wannan bawan Allah akwai inda nake ɗan yaba mai, amma dai gaskiya akwai gyare-gyare bila adadin ga tafiyar shi. Inda nake yaba mai, duk matsalar da ta taso yakan yi ƙoƙari ya sa ka yi magana a ciki. To inda matsalar take ita ce, idan ya zo maganar sai ya riƙa kwaɓa, ya riƙa wani abu completely. Kai ba ɗan jarida ba ne ba wannan ma. Bai san me aikin jarida ba gaskiya. Haka hanya yake tafiya haɗu da aikin jarida. Ni kun san ni, most of the time ina cikin waɗanda ake ta ƙalubalanta da cewa nuna ɓangaranci ko sauransu. To a farkon shirin, kai ɗan jarida, kai ne ya dame ka da ka buɗe baki ka ce za ka yi tambaya ga wayancan? Kai a matsayin ka nawa? Yanzu don Allah ɗan jarida ci ke wani aikin? Kamata ya ka gayyato wani, ko kuma shi wanda kake kariya ka gayyato shi ya zo ya zauna, shi ya kamata ya faɗi waɗannan maganganun, ba kai ba.
Ko kuma ko ba shi ba, tunda masu gidajen dambe suna da yawa.
A'a. A'a, ba gaskiya ba, ba wannan magana ba. Mai gidan dambe, in dai ba tsakanin su gidan damben Sokoto da na Kano ne ba, wani mai gidan dambe gefe sai dai ya zo ya faɗi, ya ba da shawara ko wani abu kamar yadda ni ma zan yi.
To ai magana da nake yi kenan.
To idan na zo ba da shawara ne, wanda ya zo ba da shawara ba zai tambaya shi cewa ku naku ne ko ka kai shi yanzu za ku mai dokan ku ba, haka nan zai mutum tambaya ba.
Gaskiya ne.
Hanyar sulhu ake nema. Duk lokacin da abu ya faru, hanya ake bi a yi sulhu.
Gaskiya ne.
Ya zo yana maganar ina girmama ku kaza kaza, kuma babu girmama a ciki. Kuma kai ma yadda ka ce ina girmama ka, kai ma duba da fifiko na shekaru da sauransu, amma dai me shekarun mutum ba za su hana ka ka gaya mai magana ba in dai har ya ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Maganar damben sarauta ake. Aliyu Muhammad, idan da a ce ka natsu a matsayinka na ɗan jarida, ka je akwai data ɗin da ya kamata a ce ka je ka ɗauko, ka tattara su, ka zo ka gabatar da shiri. Kar kai gaggawar da ƙarfi ka je kai shiri.
Gaskiya ne.
Aliyu Muhammad, kai baka ma faɗi me aikin baka ma faɗi me sarautar dambe ba. Shin sai ka ɗauko kuma ka yi shimfiɗa kan shin sarautar dambe ta da inda aka fito da ta yanzu, me bambancin su? Sannan wa ake kira sarkin dambe? In mi mutum yake a kira sarkin dambe? Akwai magana ɗaya wadda Aliyu ya yi. Babu shinhiɗa wadda ake ce muƙaddima. Babu shinhiɗa a maganar ka. To ni kafin in je ko ina, bari in fara da tawa magana kafin in je can in zauna in yi biji-biji. Sarautar dambe Inda aka fito can shekarun baya, kowa ya santa, duk wanda yake bibiyar tarihi kuma ya san me sarautar dambe. Sarautar dambe da ba sarauta ce wadda akan zo a tara a ce wane da wane da wane mutum kaza ne cikin su za a ware mutum guda ba.
Mutum ɗaya.
Wani jaruntaka kai ko daga baya bayan nan Horo, Jafaru, Horo, ai duk ba mutane aka jero musu aka ce sai kun bige ba.
Gaskiya ne.
Inda aka fara sarauta dambe na Liti ya fara yi ita ce wadda za a ce gashi ga mutum kaza, za mu hidda mutum guda ciki, shine sarkin dambe. Malam Ali, duk baka san da wayannan ba.
Na'am.
Bari in koma baya. Shago na ci Shagon Mafara sarkin dambe ne.
Na'am.
Dan Dunawa sarkin dambe ne. Bawan Tarasa sarkin dambe ne. Su uku lokaci ɗaya kowane yana sarautar dambe. Me yasa haka? Sarkin Musulmi sarautar damben shi ya ba Shago sarautar dambe. Sarkin Daura shi ya ba wa Ɗan Dunawa sarautar dambe ta sarkin Daura. Bawan Tarasa, sarkin Kaba lokaci shi ya ba shi sarautar dambe ta ɓangaren Kebbi. A lokaci guda suke suna rayuwa. Ka taɓa jan an ce cikin wayannan wani wata adawa ko wani abu ta faru? Kowa ba nashi. Inda aka fito da aka ce sarautar dambe, akan zauna ne a ɗauko a jaruntakan mutum, wani ɗan garinmu ne, bari in ɗauko shi in aza shi, shi ya sarkin dambe na. Yana magana da cewa shi sarkin dambe shi ne. A lokacin Shago sarkin dambe ake ce mai, Ɗan Dunawa sarkin dambe ake ce mai, Bawan Tara sarkin dambe ake ce mai, an yi ce Bawan Kaka sarkin dambe, an yi ce ma wani da ake ce Garba Mama da sarkin dambe. Suna zamani ɗaya ne tare da su Shago. Kowa sarkin dambe ne. Amma me bambanci? Ni ina sarkin Kano, na ɗaukuwa ne shine sarkin dambe na. Daga bayan nan, bayan su Shago ma, idan ka sauko ƙasa an yi haka nan. Akwai Shagon Wurno, sarkin damben Wurno, sarki ake ce mai. Akwai Iri Bahagon Raba, wanda shi ma sarkin dambe, sarkin Raba shi ya kira shi mai sarkin dambe, sarkin damben Raba. Suna raye lokaci guda. Akwai sarkin damben Murai, lokaci ɗaya the same thing, sai ka ce mai sarkin damben Murai ne. Akwai a wannan ya shige mu, sarkin damben mutan Ɗan Batta, inda zaka ji ana cewa sarkin damben mutan Ɗan Batta, zaki mai wawa kura ɗin nan, shi ma sarkin dambe ne, zo ne. Amma na ne ni mutan Ɗan Batta. To kenan sarautar damben akwai wata magana da Horo yayi cewa ai sarki ba a naɗa wani sarki, wani sarki na raye. A'a, ba shi ke magana ba. To wace lokacin na yi magana a wani program da muka gabatar da ni da Alamin, nake cewa ba shi ne magana ba. Sarkin dambe shi ba sarauta ce wadda zaka ce ka gada da ubanka ba ko ga wani ba. A'a, shi jaruntaka ka ita take kai ka zama sarkin dambe.
Za ta kai ka ba.
Ka zama sarkin dambe. Ba wai magana cewa za a yi na gada wurin wani ba. A to da Jafaru ya mutu sai a ba Ma'azu mana.
Gaskiya ne.
Horo da ya daina dambe sai a ɗauke ce a ce John Cena shine sarkin dambe. An yi haka? An yi haka din? A'a.
A'a, ba a yi haka ba.
To da ba a yi haka ba, kenan ashe ta sarauta ba gadon take ba.
Ba gadon ta ake ba.
To da haka a tun da can gasar Jafaru suwaye ya bige aka bashi sarkin dambe? Ƙwazo ne ya yi su Bala Yaro, su Alin Mara, ga sunan da dai sauransu haka. Horo ya yi buge-bugen shi, amma ba da moment ɗin da ya bige Jafaru sai aka ce lalle lalle Horo ya kai, amma ba a kira shi sarkin dambe ba. Ko a lokacin ba a kira shi sarkin dambe ba. Sai da Horo ya bige Mai Kasa ne sannan aka ce Horo sarkin dambe, kuma aka zaunar da shi aka naɗa shi. Sannan shi Ali Muhammad yana da tabbacin, yana da masaniyar cewa nan Sokoto su Alhaji Shehu Fala mai hoto sun ɗauki Shagon Baban Gida sun kai shi wurin sarkin musulmi, a yi mai sarautar dambe. Horo ya mutu lokacin?
A'a.
Yana nan da shi ne sarkin dambe. Shagon Mada a lokacin me yake kirari? Ba a naɗa shi ba Shagon Mada, amma me yake kirari?
Sarkin dambe ne.
Lokacin da Shaf Shaf ya bige Shagon Baban Gida, me yanka dawo ana ce mai?
Sarkin dambe.
To shi duk bai san da wayannan abubuwan ba. Kawai za ka zo, kawai ka zo ka samu kujera ka zauna, kawai kana bubbudawa ga earpiece ga kunna ka kaje wata laptop a gaba. Ba haka ake rayuwa ba. Yadda ka je ina ce ma ina girma saboda yana ɗauko matsaloli, amma me akwai lungunan da yake shiga waɗanda bai kamata a ce yana shiga ba. Yanzu waɗanda suka zauna suka yi wannan maganar, kai tsaraka ne, tare da su kake, ƙungiyar ku guda ne. To kai ina ruwanka da ka ce kai zaka buɗe baki kai musu tambaya? Yanzu gadon mai hankali ni da nu duba ka ci amana ɗan Liti.
Sannan kuma turo shi aka
Saboda ko maƙiyan Allah da ya ji magana ka, abin da zai ce ɗan Liti ya turo ka.
Na'am, gaskiya ne.
Ƙarya ne wannan. To ka ci amana shi. Wannan ba haka ake kai aikin jarida. Kowa ya fahimci inda kai wallahi. Amma ka gayyato wani ya zo ya faɗi. Ka gayyato wani ya zo ya faɗi.
Yana da damar da zai gayyato daga cikin su wa'annan
Sosai. wa'anda suka zo suka yi maganar, ya gayyato su ya hira da su.
Me yasa kuka ce haka?
Haka. Amma ba tambayar zai yi ba. Yau sannan in su ne ya zauna da su ana kallo ya musu tambayar, duk ba matsala.
Eh, tabbas.
Wanda shi idan yana tare da su bai iya musu tambaya kuma. Ba zai iya fuskantar su ya ce musu haka ba. Amma ya dawo saboda mi ga laptop ga earpiece an sa an zo an zauna. Ga shiri za a gabata. Wannan wasa da ka gani, mu duk abin da zai karya mata daraja faɗa muke da shi. Al'adar mu ce duk abin da zai kawo mata miskila ba mu san shi. A yaushe ni kamar ni ba abin da yake buƙata illa haɗin kan wayannan manya ɗin.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da zan san zan shigo in yi magana akan shi zai raba kai ko kuma zai kawo wata magana wadda za ta iya kawo saɓani, ba za mu yi shi ba. Akwai shirye-shirye da yawa waɗanda sun wuce muna ganin 'yan jarida sun yi, mafi yawan lokuta sai mu dawo mai tsayin mu gefe. Saboda in ba hurumi na ne ba, ba zan shiga ba. Sannan ni Shamsu Shagon ni ga in zo zan shiga fata fata zan yi wannan kuma zai iya ja min matsala da mutane.
Gaskiya ne.
Saboda idan na zo ni na zauna babu abin da zan ɓoye. To mu zo magana ɗin Liti. Yanzu idan da Aliyu yana da dabara ko kuma in ce yana da kaifin tunani, sai ya zo ya yi system kamar yadda zan yi magana yanzu sai ya sanyo ta a magana.
Yana da confidence.
A tunda ana magana sarki na dambe ne ko, sai kai ka zo sai ka yi bayanin cewa to ina ba da shawara ga cewa idan zai yiwu, idan ɗan Liti ya gama sarautar dambe shi, shi ma nan Sokoto wa'anda suke maganar, wa'anda suka yi magana, waɗannan shugabannin su ma su zo su ce za su yi damben sarkin musulmi na Sokoto. Idan da adalci zai magana, abin da ya kamata ya zo ya kenan, ya ba da shawara ne kuma ko shi don babu wanda ka isa, ba wanda muka isa mu ba umarni a cikin.
Haka ne.
Ce a to wannan mu bashi sarkin damben Kano, wannan mu bashi sarkin damben Sokoto, sarkin Sokoto. Magana da kai cewa ɗan Liti shi ya fara wannan wasan damben daga shagon daga auren Tunga, ba ƙarya kai ba. Surely shi ya fara. Akwai maganar da aka yi kwanan baya wadda ni na yi makamanciyarta na samu challenge. A lokacin ni ina gaddama da cewa Ali Kanin Bello sarkin damben duniya ne gaba ɗaya. Sai na zo ina kallo, sai na ji anna a kuma platform ɗin da na zo na duba takarda da irin yanayin damben, sai daga ana rubuta ana nuna ai wannan sarkin damben sarkin Kano ne. Aka yi ta challenging ɗina wanda duniya babu wanda ta san, babu bata san da cewa an yi wannan ba. Sai yi wani gaba, ai an yi wannan, ai an yi wancan. Na ce a to ni in kun diba magana nake, Ali Kanin Bello sarkin damben duniya ne. Ce a'a, sarkin damben sarkin Kano ne ai. Ai kaza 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 kaza.
Haka ne.
To yanzu inda dabara zai kuma yana so a kawo sulhu. Dan Liti, kana da damar da zaka yi damben sarauta ka fara abin ka can. Kuma nan in kun shirya ku gayyato yan wasa, kuma ku yi naku damben na sarauta na sarkin damben sarkin musulmi. Duk wannan magana za ta zo don Allah ta tada hankali?
A'a, duba da
Kuma za ka iya ba da shawara ko kuma a'a, idan an yi wannan shekara a Kano, a wata shekara ta gaba a ɗauko shi a zo a yi shi Sokoto. Don Allah wannan duk ba zai ba da ma'ana ba?
Haka ne.
To amma ka zo kawai ka zauna ka buɗe baki kana tambaya su wai su suka kai damben sarauta can. Haɗin kansu muke so wa'annan shugabanninmu. Ba mu son duk abin da zai rarraba musu kai. Shi yasa duk da muke maganar nan a cikin su kaji wanda na kama sunan shi in ba ɗan Liti ba. Ɗan Liti dole sai ka kama sunan shi saboda shi damben sarauta in dai wannan ne Shi ya saka shi. Na ko mutum ya so ko ya ƙi, yadda kai ma baka faɗi sunan wayancan ɗin ba. Sunan Ɗan Liti ka faɗo kace shi ya fara. To don haka idan da kana da kaifin basira, da a shawarce za ka zo kai magana, ba a hukunce ba. Wannan a hukunce ne kake. Kai yanzu wannan tambayar da kake, Ɗan Liti ne ya kamata a ce ya toye wannan maganganun.
Gaskiya.
Wannan ina tabbacin shi ba zai zo ya same su ce musu haka ba. Muna baka shawara ka riƙa sanin me zai hito ga bakinka. Al'umma musulmi, na san duniya, al'umma mu duniya suna kallon mu daidai gwargwado, kamar yadda ku ko da yaushe dare da rana. Ka cire wannan bangarancin. Ni yanzu idan zan zo, ni idan za a magana zan ce duk wanda ya zama alheri shi nake buƙatar Allah ya tabbatar. Amma sai ka ba da shawara dangane da wata magana guda wadda na ɗauko, na so na yi ta tun inda aka fito, Malam Zulkarnaini. Ita ce kwai wani prof daga ABU Zaria da ya kira ni. Shamsu Shagon ga na ce na'am. Akwai wata mas'ala guda biyu waɗanda ina son ku tattauna su, na ga ba ku taɓa yi ba. Ko ba ku kai koyi ne ba. Na ce mai kamar ne mai da mai ne. Ya ce to shi yana buƙatar mu zo mu tattauna, mu yi magana akan shin daga fara dambe zuwa yau, idan aka zaunar da kai aka ce nemo muna wace jiha ce cikin Najeriya ta producing ɗin 'yan dambe da duk wani abu kuma wanda ya shahi dambe.
Na'am. Babban magana.
To a lokacin sai ne bayan na ce wannan ba ƙaramar matsala ce ba. Wanda a lokacin za ka iya tuna sai da muka ce muna neman wanda zai ɗauki nauyin shirin a lokacin. Babu wanda ya ce mana ƙala.
Gaskiya ne.
To yadda ba in mutum ba zai iya cewa ƙala ba, mu muna nan muna shirye-shiryen za mu insha Allah. Sai kuma ta biyu, fashin baki game da waƙoƙi.
Gaskiya ne.
Wanda akwai wani baiti da wani ya turo: yan maza kun ji kiɗin ku tutturu na bakura duna mahaukaci na yamma gari ni rigima alada mai ɗame kurma mutuwa ina ruwanke da tsoho kashe lahira gidan ɗan ganku gurin zumi abin zuba shara samji irin hakan da karamno lahira akai miki gawa yaro gafara ka ga sababi nan kada ara ta marma halan baka san halin kanin ajali ba sannu da ɗiba sheda mutuwa ke daɗe kina kashe bayi. Inda mawaƙa na nashi su kuma sai suka ida sai aka wanda ba zan ida. To sannan kuma akwai wani abin nan kirari da mamma ke ce ayani ne kututturon sanyin na, ayani ne kwazazzaban sanyin na. Sai ya ce to mu wayannan duk suna muna wai ganewa wanda sakwatanci ne ake ta yi.
Duba da su ba za su fahimci abin da shi Mamman yake
Mamman yake magana ba. Ai idan kaji an ce kututturu, wannan kamar irin an zo an sa da ice ne. Gashi a tsaye wanda zai rage a ciki.
Wanda zai rage.
Ƙarfi ne da shi saboda abin nan jijiyoyin shi sun kama ƙasa, suna ƙasa.
Gaba ɗaya suna can Gaskiya ne.
Idan aka ce kai ka zo ka ture shi, ƙarya kake. To shi sai dan sai yana nan ne duk yadda ka yi, duk wani abu da kake ji sai ka gane shi kuma sai ka ƙyale shi.
Ba za ka iya Gaskiya ne.
To shine shi ke kututuru. Kwazazzabo kuma, idan aka ce kwazazzabo, ko akan hanya ka zo zaka wuce, shi abin da ake kira kwazazzabo ba za ka buƙaci raba inda kwazazzabo yake ba. Saboda mi? Saboda ƙaton rami ne wanda an cika, an fi yawan samun shi tsakankanin duwatsu, wanda ba mistake idan ka talallaɓe ta ɗauke ka ka faɗa, to ina tunanin alal aƙalla maybe in ka fita kai karya takwas ko tara.
Gaskiya ne.
To shine kwazazzabo, wani ƙaton rami wanda yakan fito tsakanin duwatsu, sannan kuma yana da girma kuma yana da hatsari. Shine kwazazzabo. Wato yaro ya jaye kusa da Mamman saboda shi kwazazzabo ne. Idan ka taka ne Mamman, matsayina na kwazazzabo, duk sai na kakkarya ka, sai na canza malitta, sai na yi maganin ka. Kamar yadda ake cewa ita kalmar raba gaddama da ake kiran shi, wani ya kira ne ya magana, to wannan gaskiya haka na sun san me ma'anar raba gaddama. Idan aka ce raba gaddama, wani ne wanda kila wani abu ya zo ya kulle mutane ana zaune, wannan ya ja, wannan ya ja, shi da ya zo da ya yi maganar shi ko kuma ya yi wani abin shi gaba ɗaya kuma kowa ya gamsu.
Sai ya Kowa ya Zai warware
An riga an yi an ƙare. To shi ma Mamman na bai abin da ake magana kenan raba gaddama. Zurkan nan cikin maganganun da waɗannan na gaya ma cewa za mu yi shine, a kowace jiha akwai wasu 'yan dambe da ta gabatar, amma zan ɗauki kowane ɗan dambe wani ɓangare ɗaya.
Ya kamata mutane su ɗauki nauyin wannan shirin, mu zo a warware wasu abubuwa waɗanda mutane ba su ganewa.
Ka san wani in ka ce mai yawa, wani idan ka kira shi ka ce mai ka ɗauki nauyin shiri kaza, zai dibin cewa wai ina magana ne ɗauko 100,000 kaza ka bani, ba shi ne magana ba.
Irin Hausan mutanen.
Kamar yadda Muke gaya muku akwai wasu abubuwa waɗanda ke zamanance yanzu ya kamata a ce muna samun su.
Gaskiya ne.
Kamar background ɗin na ce ma TV ko in ce kwamfuta wadda muna yi a gabaci kana gani. Amma me ko an ɗauki nauyi zuƙa ko ba a ɗauki nauyi ba. Wannan shirin dai gobe za mu gabatar da shi. Kan wanda ya da aka ba shi labari. Don ina kyautata zaton tun lokacin da ake sharhi. Bi iznillahi wanda za mu yi gobe ban tunanin cewa akwai wani wanda ya taɓa zaunawa ya haɗa irin shi ya ce exactly ya zo irin wannan ba. A'a. Sannan ko shi yasa muka ɗauki nauyin tsawon lokaci muna maganan nan. Ana challenging game da maganar Alasan. Wanda a kafin in yi komi bari in baka kai wannan magana. Don na san da ma tana ga bakinka. Saboda na ga kamar jiya ɗan Liti ya sa wasu mahaukatan dambaye.
Eh, ɗan Liti ya sa dambaye. Alasan yau zai kara da Garkuwan Cindo, sarki kenan nan cikin garin Kano. Autan Mamman zai buga damben shi da
Zazu.
Zazu. A yi kullum zai buga da ɗan Alin Bata Isarka. Sai Dogon Messi zai buga da Biyun Sama'ila.
Dogon Messi. Bin Sama'ila.
Wa'annan dambaye dai Kafi ɗan Bici zai buga da Gurma da yake Ɗan ƙasa.
Kafi ɗan Bici. Gurma da ɗan ƙasa.
To Shamsu.
Su kawai ne ko?
Su kawai ne dai na manya dai.
Ni ya ce min shidda ne. To mu je akan su hakan gaskiya ni kaina su na gani.
To mu fara da na Garkuwan Cindo da Alasan. An shayan wa'annan dambe har yau dai dambe bai yi gwani ba.
Na'am. To
Yau kana sa ran cewa damben zai yi gwani ko kuma dai za a tashi ne yadda an saba?
to Lalle yau dai ko bai gwani ba sai an sha kashi.
A'a.
Lalle ko bai yi gwani ba yau sai an sha kashi. Kuma Allah ya samu na rayu zuwa an jima ka gani. Ka san ni waɗannan 'yan wasan guda biyu da ka gani. Kowannen su ko yaushe zan zo in yi bayani akan su. Za ka ga bayani na ni babu wasa a ciki.
Gaskiya ne.
Ba wasa ciki tsakanin su. Ban wasa da su. Saboda mi? Saboda na san ko Garkuwar Cindo ka san su laƙannin shi a wurina. Profesan dambe ne. Alasan kuma na zo na ce idan dai a ƙasa ne ana magana damben gargajiya yau ana buga shi babu wani ɗan dambe da ya kai Alasan.
Gaskiya ne.
Sirrin abin da damben su ya kunsa shine akwai wasu abubuwa da Garkuwar Cindo da shi Alasan suka yi tarayya a kai. Ƙarfi, cin duka, duk wanda zai gaya ma cewa Alasan bai cin duka bai san waye Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Bai san shi ba. Wai ba a samu Junior dambe ba?
Junior Ramadan an sa mai dambe.
To, bari dai in je da wannan ɗin.
Bari in mun da kowaye za mu mutane kan shi.
Yau, yau, yau kamar zan yi bayanin cewa yau Na'am, yau ina kyautata zato.
Shagon Audun Tunga ne ko? Junior Shagon Audun Tunga.
Damben da lalle kamar yadda na gaya ma ko bai kisa ba yau lalle za a sha kashi. Kuma ina hasashi ina ji a jikina cewa zai iya yin kisa. Ka san me yasa? Akwai wasu abubuwa waɗanda yanzu shi Alasa yanzu idan ka taka dambe da shi. Alasa yana da al'adar da yanzu shi idan ka taka dambe shi bai jin tsoron shigarka. Bai jin tsoron shigarka. Allah ya yi mai wata jaruntaka kuma gefe wadda take ɗaure min kai. Za a ga mutum yana da tsayi ga dogon kari amma bai tare Alasan ya kai ga jikin shi. Duk karin ka Alasan sai ya kai gare ka.
Gaskiya ne.
Duk yadda ke kake takama da kari.
Kamar ma tsawon su zai zo kamar ɗaya da shi Garkuwan Cindo.
Eh, zai ɗan ɗara Garkuwar Cindo amma kaɗan.
Ko ya ɗan ɗara tsayi kaɗan.
Shi kan shi Garkuwar Cindo kuma, shi kuma Garkuwar Cindo dabarun dambe, sanin dambe da kuma irin iya duka ɗin nan.
Da kuma cin duka.
Da cin duka wanda shi da ma kowa san shi shi dan mai haka. To duba da akwai wasu abubuwa da suka yi tarayya a tsakaninsu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ina gaya ma shi yasa damben nasu ba ka cika ne ya yi kisa ba.
To yanzu
Amma me lalle lalle ni dai ina kyauta zaton yau ko dai duro ko kisan nan.
Yanzu ka ba mu percentage yadda kake ganin match ɗin zai kasance. Nawa ka ba Garkuwan Cindo, nawa ka ba Alasan?
55-45, na ba Garkuwa 45, 45. Na ba Alasan 55. Ka san me yasa? Saboda ko da Alasan.
Bai bige Garkuwar Cindo ba. Yau sai Garkuwar Cindo ya sha kashin da ko jaki aka mashi, insha Allah sai ya faɗi wanda ya aike shi. Tabbas yau sai in ma bai bige shi ba, sai Garkuwar Cindo ya sha mugun mugun kashi yau.
Mu je dambe na gaba.
Na'am.
Damben a yi kullum da ɗan Alin ba ta isaka. Wannan dambe an taɓa yin shi?
To gaskiya ni dai ban taɓa ganin shi ba gaskiya.
Wannan kilan shi ne karo na farko da za su yi.
Gaskiya ni dai in ma sun taɓa yi, ni dai gaskiya ban gani ba, ban ji labari ba.
To ya kake ganin wannan dambe na?
To kamar yadda na yi ma bayanin shi a Garkuwar Cindo. Shi ma ɗan Alin ba ta isaka yana da wannan sirrin, ko in ce wannan bai wata cin duka. A lokacin da Garkuwar Cindo yana cikin zafin shi, ba kowa ke tsayar da kafa su yi ta bala'i ba har ya mutsi mutum irin shi ɗan Alin ba ta isaka. Yana da cin duka ko ba ka so ka sani. Sannan kamar yadda Garkuwar Cindo yake da nasibi na dambe, shi ma yana da. Ya iya, ya iya, ya iya. Iyaka me mai layaki ya zamani, mai zamani ne. Saboda shi yanzu a yi kullum iskan da yake bugawa, ba na tunanin akwai ɗan dambe guda wanda za ka ce ka cika baki ka ce gashi ga ai kullum. Bagon Alkansila ya bige shi ba da jama'a ko? A Katsina.
Eh, tabbas.
Kuma ka kisan. A irin Bahagon Alkansila, irin wannan kisan ka yana mutane. Mafi yawa sai an ɗauke ko makamancin haka, sai an kwanta. Ma shi kaga abin da ya faru. Sai kuma lokaci, shi lokaci gaskiya ne. Duk wanda ya san meye lokaci ya san lokaci gaskiya ne. To amma gaskiya gaskiya na yi tunanin wasu su ta yi duro. A ina za ta yi duro? Idan ba su tsaya ba. Akwai wanda idan ana a dambe za a riƙa shi ba zai tsaya ba. Ba saboda za ta ƙayatar ba.
Gaskiya.
Yayan an tsayar da kafa wuri ɗaya. To Mallam Zurƙarnaini, a yi haƙuri, zan ba shi a yi kullum maki 51. In ba ɗan Alin ba ta isakka maki 49. Ɗan Alin ba ta isakka kowa san shi ya san yana cin duka, kuma kamar experience ɗin dambe da ake cewa kuma yana da, amma me wannan ai kullum ɗin da kuka gani, wannan ai kullum ɗin da kuke gani, yau ma zai yi ɗin.
Yana da cin duka, Mu je dambe na gaba tsakanin Dogon Messi da Biyun Sama'ila. Yi wannan dambe ya kake ganin shi? An shayan shi ko kuma dai su ma wannan ne na farko?
To, Ni wato akwai abin da ke faruwa. Dogon Messi ba bai da jima da dawowa da rauni ba. A wanda ya zo ya bige Shagon Auren Tunga ranar da ya dawo dambe. Ya zo Garkuwar Cindo ya bige shi. Ya zo kuma ya bige Bokan Ɗan Sama'ila cikin kwanakin nan.
Gaskiya ne.
To shi kuma Biyun Sama'ila daidai gwargwado daman yana nan yana ɗauke ba daɗi ko da duk aka ji da su shi a watan Mamman da dai wasu 'yan dambe nan da yawa. Da haka shi ma akan kafa shi yake ba abin nan ba, amma shi wannan a 50-50 zan je da shi gaskiya. Amma ya an ka ce min dole dolewa za a bi, sai in ci kowa zai iya faɗuwa, kuma tabbas damben ina kyautata zato na a faɗi. Amma in hannun Dogon Messi ya zama na sauka ga ɗan Sama'ila, biyun ɗan Sama'ila, to sai an ɗauke shi. Lalle idan dai hannun Dogon Messi yana sauka gare shi, sai ya bige shi. To iyaka akwai wani dambe guda zuƙa nan wanda shi ya ɗaure min kai gaskiya.
Na Autan Mamman.
Da Zazu.
Da Zazu.
Zazu ya faro ya dawo dambe.
Kuma ga an zo an haɗa shi da
A haɗa shi da Autan Mamman. Kai ka san Zazu ya kai ɗan bala'i a harkar dambe.
To ba ka tunanin haɗa su aka yi ba shi ya zo ya kama shi ba?
Da shi in ma ya haɗa su, in ba shi ya zo ya kama shi ma dai, ai dai sai da yadda ta za a samu sadandan.
Gaskiya ne.
To iyaka mutane su fahimci kan wani ya je ya zauna da cewa ai da an taka dambe, ai tun da ya dawo da injury Autan Mamman bige shi zai. Kakka je kai wannan hukuncin kai tsaye. Saboda ni saboda a kamar ko da yaushe ka san muna tattauna, idan muna magana muna kawo irin ci gaba da ɗan Liti ya kawo ga harkar dambe. To lalle kafin wannan damben ina ganin Zazu da su ciyaman ɗan Liti wurin Training.
Training. Gaskiya ne.
To don haka kakwai mai dibin cewa kawai ya dawo ne daga sama kawai ya zo. A'a, yana training. Ya daɗe bai nan bai da lahiya. Eh, amma dai yana training.
Ya za ka ga damben nan idan aka ce a tsaye da ƙafa? Kana ganin damben nan zai daɗe?
Ah, wannan damben kafa ba za ta tsaye ba.
Ba za ta tsaye ba.
Ai Zazu idan yana dambe ba da kowa Zazu ke tsaye da kafa ba. Ai Zazu za ka ga inda ka san kwanan baya muna magana nake ba magana damben shi. Da Shabanni abin da dama mostly wani lokaci irin baka tsayawa ne da wuri ɗaya wanda mutum zai iya yana zaburowa ya kauce nan, ko kuma kun taka koyi ƙasa, za ka ga Zazu ya yi wani kuwa, ya je gefe, ya sake dawo yana. To gaskiya irin wannan damben yana daga cikin abin da sa ba a faye samu. Sannan kuma yana da wani abin da yake makan shiga ta idan ya ji duka za a ga ya aza hannu a kaya wajen bayan fili, amma dai masheki masheki bai iya jure shi.
Duk ɗan dambe mara hankuri ba zai iya jure Haka yake wa su Bahagon Mai Takwasara.
Masheki.
Sai ya ɓata masa rai.
Masheki. Masheki kukan kurciya bai jawabi ne.
To. Sai dambe na ƙarshe cikin manya tsakanin Junior Ramadan da Shagon Audun Tunga.
Na'am.
To. Shi kuma ya kake ganin wannan damben?
To duba da akwai wasu matsaloli.
Wai an ma taɓa yin damben ne? An sun taɓa dambe?
To abin da na sani shine a nan damben mota lokacin da Ramadan ya zo ya turmi ɗaya biyu, hannun shi ya tashi damben mota Sokoto.
Sai aka sauya shi.
Sai aka sauya shi da Jiniyo. Aka zo cikin fili aka fito za a yi damben nan. A auren Tunga ya zo ya shirya ya komi, sai damben bai yi ba. Saboda wasu 'yan hatsaniya wanda ba sai na bubbuɗe su da yawa ba, amma dai wasu suna dibin ba za a canza Junior Ramadan a ce Ramadan ba, a ce Junior Ramadan zai zo. To akwai abu guda wanda su kuma ba su gane ba. Ramadan faran meshi bai kai a kira shi damben da za a ce ba ya canza shi ba. Ina so mutane su sani idan aka yi turmi biyu dambe na gasa ba dambe ɗaya ne ba. Idan ma ɗauka dare yayi, idan ana wannan damben aka yi turmi biyu, ba fa dambe ne ba wannan. Gobe za a ce gobe za a dawo a ida da turmi ɗaya ne. Ka fahimta?
Kuma in aka yi da turmin ɗayan ba a faɗi ba.
Ba a faɗi ba na gasa ne. To wani yana kan wannan hukuncin. Zai ce to ba zan bar kuɗi na tun da ba a faɗi ba. Wani kuma inda ma ya sa kuɗin ne kawai a je a haka. Ka gane? To ko ba faɗi ba zai ba da kuɗin su. To amma dai ni dai gaskiya damben nasa ni dai ban taɓa ganin shi ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Ban taɓa ganin shi ba. To duba da wasu matsaloli ni dai da na ga Junior Ramadan ya samu, more especially zuwan Sokoto, gaskiya abin ya ban mamaki. Wanda yana daga cikin wanda ba su faɗi ba nan filin, kuma kujera babu kala wadda bai ba. An zo ya taka dambe da Autan Ebiyat.
Yar
Ya je bari ban wannan bayanin an bige shi. Aka zo suka yi dambe da Shaban. Wanda ana ma magana saura sakan sakan a tashi. Idan ba ban nan ba gobe za a ci gaba da damben ranar final.
Ya je bage iska.
Su je aka bige shi.
Aka bige
To wayannan abubuwan gaskiya suna ba mamaki, wanda in dai ala Junior bai gyara wayannan abubuwan ba, to ina gaya ma wayannan abubuwan za su iya kawo mai matsala gaskiya. Saboda me? Saboda bai kamata kai da kake cikin lokacin ka ba. Komai da ka gani lokaci ne. Kana cikin lokacin ka, duk wata nasaba da zaka aje da kuma wani tarihi yanzu ya kamata ka aje shi.
Gaskiya.
Yawan faɗuwa ga dan dambe wanda ke lokaci, yawaito faɗuwa kuma musamman faɗuwa ma mara dalili ba ta da daɗi. Idan ka bige dan dambe na ya faɗi sai da aka ɗauke shi, surely kisa ne kai. Amma a ce a ka je kawai wurin mugun nufi, ko kuma ka je ka ce hannu da ƙarfi ka je ka jaye kanka ka faɗi, ko kuma ka ƙi kwance a hankali kai dambe an bige ka, wannan ba ci gaba ne ba. Idan ya gyara damben shi, idan ya gyara damben shi, to cikin biyu ne za a yi ɗaya. Dan dai ya gyara damben shi, ko a yi duro ko kuma shi ya sauke wancan.
To, kaso nawa ka ba kowa?
Saboda damben Da za ka ji shagon auren Tunga bai cika son irin damben da Junior ke yi ba. Shagon auren Tunga buƙatar shi ku zauna ku aza ya jeho ka jeho, ya jeho ka jeho, haka shi yake so.
A yi ta amarya.
Shi shagon auren. To Junior kuma damben shi, duk wanda zai ga damben shi mahi yawa lokaci sai ya riƙe ka ne. Sannan za ku yi haka din. To amma me in dai za a tsayar da kafa a ce za a yi, to kukan ko jawabi ne shi ma da shi.
How many percentage ko percentage nawa ka ba kowane?
Ta to ni a haƙuri gaskiya nan In dai har Junior bai gyara ba ga matsalolin da gare shi, gaskiya zan ba Shagon Auren Tunga kashi 55, in ba shi 45. Idan Junior ya gyara, shi kuma in dai har ya gyara damben shi, ko dai a yi draw ko kuma in ɗauki kashi 60 in ba shi, in ba wancan 40. Idan ya gyara kenan.
Akwai dambe na wasu yara waɗanda su ma suna ƙoƙari, a kafi ɗan bici dambe da shi da Gurma ɗan ƙasa. Su ma za su taka dambe a cikin garin Kano. Ya kake ganin wannan dambe zai kasance shi?
To ai ina ga kamar sun yi ta dambe sau da yawa ko ba wanda ya bige wani. Ko? To gaskiya wannan damben shi kan shi kaban na fi ganin shi ko dai draw.